Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 30. Da wani kalan sauri Hamad ya buɗe ƙofan ya fita, ya kalli gaba da baya, bai ma san ina za shi ba. Dan kan wani ya gansa, bai san ko Hamid na ɗaki ba, but haka yayi taking risk na zuwa ɗaki, ya buɗe, Hamid baya ciki. Bayi ya faɗa ya saka ma kansa ruwan sanyi yana cire kaya. He's planning to make her his wife completely. One of these days, maybe idan sun shirya properly, shi ma ya bata haƙuri, and on a good timing, maybe ko idan 'yan gidan ba sa nan haka, ko da da rana ne. Sometimes mami na fita ai. Goggo wannan gantalalliya ce dama. Hamid goes to office sai 6, but daga ganin Asmi yanzu ta ci gayu. Me yasa yake jin abin da yake ji? Fitowa yayi ɗaure da towel, ya sake a ƙofansa da sauri. Ya buɗe wardrobe ɗin ya ciro kayansa ya shiga sawa, ya wuce ƙofa ya cire key. Ya kashe wuta, ya hau gado ya duƙunƙune da bargo. Around 9 Hamid ya shigo yana waya, ya kunna wutan. Ganin Hamad a bargo kamar yayi bacci yasa kawai ya kashe wutan, ya sa wayan a speaker da zai yake magana. Ya shiga rage kayan jikinsa. Unlike Hamad, baya iya bacci da kaya, shi sai dai boxer. Ya ɗauki wayan ya cire a speaker, ya hau gado ya ja bargo abinsa. Kusan 9:30 ya gama wayan ya ajiye, yana hamma yana sauke ajiyar zuciya. Within good 10 minutes bacci ya gaba da shi. Zazzaɓi zazzaɓi Hamad ya je na kama sa. Yaye bargo yayi ya tashi. Ya sake komawa bayi ya cire kayansa ya yi hanging ya sakin ma kansa shower, but jikinsa bai ma san wannan ba. Ga cikinsa ya fara ciwo. Kusan 30 minutes ya yi ƙasan shower yana fitowa. Ko towel bai saka ba, ya ɗauki kayan ya mayar da jikinsa. Ya fito ya ɗauki wayansa, wajen ƙofa ya ji. A hankali ya buɗe, da ƙyar ya ga wutan ko ina a kashe. That means kowa ya shigo kenan. Buɗe ƙofan ya fice yayi wajen ƙofa. He's just praying Asmi ta yi bacci. Buɗe ƙofa yayi a hankali. Asmi da ke zaune saman gado ta jingina da bango. Bacci ya soma fisganta. Motsin ƙofa da ta ji ya sa ta buɗe idanunta, tar suka haɗa ido da ya Hamadi da ta ga ya juya mata baya da sauri. Ya ɗaga hannu ya kashe wutan ɗakin. Ga kayan jikinsa duk lema-lema. Da sauri ta dora gadon, duk da duhu ne, ta ce, "Yaya?" Murzaki Hamadi ya ƙofan ya ƙara da sakata ya juya. Asmi na tahowa cikin duhun tana miƙa hannu ta ce, "Yaya?" Wani irin haɗa bakin sa Hamad yayi yana wani irin nishi ya ce, "Mm," yana kissing ɗinta. Ture shi Asmi ta yi. Hamad ya ce, "Don Allah Habibti Zaujati, let me find peace in your body tonight. I love you, Asma'u." Wani irin dakan zuciyarta kalamansa suka yi. Cikin cool naked voice Ahmad ya ce, "I love you, Asmi. Tun kina 'yar yarinya, I was 12 years da aka haife ki, that year da muka zo sallah I saw you, I said to myself, this is my wife. I have loved you quietly and secretly all these years. Ina son ki, Husna." It's as if these were the words da Asmi take jira before she finally trusts her husband with her body. She felt kalamansa down to her bone marrow. Kalamansa was building trust a ranta da natsuwa irin yes, she is doing this da wanda ke son ta and she does love him. Washe gari da safe wayansa Hamad ya ɗauka, ya yi shiru yana tunani, sai ya shiga message ɗinsa ya yi typing, "She's running temperature, yaya." Ya yi shiru ya kasa tura saƙon, ya rasa ya zai yi. Da ƙyar kamar mai koyon danna waya ya taɓa send, saƙon ya tafi. Ya wani furzar da iska, kunya na kama sa sosai, but sai ya daure cause it's Yaya Mustapha. Sai kuma a hankali ya ce, Ya mai sending da ƙyar kamar irin yaran nan da ke tura ma iyayensu saƙon shirme. Da ƙyar ya sake typing, "She's in pains, yaya, and the thing did not enter." Da gudu ya tura message ɗin ya kifa wayan a gado yana wani sauke ajiyar zuciya. Ya Mustapha na zaune a office, saƙonnin Hamad na shigowa. Wani irin hamdala ya damuwan da ke zuciyarsa tuni ya ji ya tafi. Ƙaran shigowar saƙon Hamad ya ji, da sauri ya ɗauki wayan. Ya Mustapha ne ya mai message, a hankali ya buɗe. "Get her a cup of tea da paracetamol guda biyu ta sha. Then come to the hospital and collect some lubricants, use them next time." Ajiye wayan yayi da sauri, daidai Asmi na shirin kwanciya akan dadduman tashi. Tashi yayi ya cak ya ɗauke ta, kawai Asmi ta fashe da kuka, ya zare hijabin ya kwantar da ita. Ya kai hannunsa yana share mata fuska. Cikin nadama kamar ta kai zuciyarsa ya ce, "I'm sorry, let me make a tea for you." Tashi yayi ya wuce ya buɗe ƙofa ya fita. A hankali ya shiga sauka ƙasa, wajen kicin yayi. Mami ya gani da 'yar aikin suna aiki cikin kicin. Wani irin kunya ya zai wuce Mami ta ce, "Hamadi." Tsayawa yana sunnar da kai. Mami ta fito, a hankali ya ce, "Ina kwana Mami, ya jiki?" A nutse ta ce, "Alhamdulillah, na warke, me kake so?" Cause she knows baya breakfast by this time. Murya can ƙasa ya ce, "Tea." Binsa da kallo ta kafin a nutse ta ce, "Ina Asmi?" Dan shiru yayi, da ƙyar ya ce, "Ba ta jin daɗi ne." Sosai Mami ke kallonsa sai ta ce, "Ita ne mai tea?" Yana mata kai. Mami ta ce, "Allah ya ƙara lafiya." Ta wuce kicin, kasancewar na Asmi ne sai ta haɗa mata tea, madara da Milo, ta zuba mata chips a gefe. Yau da egg sauce aka yi, ta yi arranging a tray, ta fito ta miƙa mai. Karɓa yayi ya ce, "Thank you, Mami." Ya juya zai wuce, Gwaggo ta fito ta ce, "Wa na ji ana cewa bai da lafiya a gidan nan, ko kunnuwa na ne?" Ko kallon ta Hamadi bai yi ba ya wucewarsa. Gwaggo ta bisa da harara, ita ma Mami sanin halin Gwaggo sai ta ki gaya mata, ta wuce ta koma kicin. Mai da ƙofar su yayi ya rufe yana kallon ta.
Ka ganta kaman ba Asmi ba. Ba ƙarfi ko kaɗan, ta yi lugub, idanunta a lamshe. Ajiye tray ya yi kan side drawer, ya wuce wajen desk nashi, ya buɗe drawer, ya ɗauki katin paracetamol, ya dawo ya zo ya zauna bakin gadon. Ya ɗago ta sharaf ta taso ta sakin mai wani makirin kuka. Da sauri Hamad ya yi hugging ɗinta, ta yi lamo a jikin shi ya ce, "Ni ne ko?" Gyaɗa mai kai ta yi kamar 'yar yarinya. A hankali ya ce, "Baran ƙara ba to, yi haƙuri, kin haƙura?" Gyaɗa mai kai ta yi da muryanta da baya fita sosai ta ce, "Ni ka siyo min ice cream." Ta yi magana kamar wata 'yar baby. Shi ma Hamad ya wani susuce ya ce, "Okay, sha tea ki sha paracetamol sai na je na siyo miki. My baby, my Esme." Wani kashe ta sunayen suka yi, har cikin ranta ta ji daɗi. Ya ce, "Za ki ci abincin?" Gyaɗa mai kai ta a hankali ya ɗauki tea ya juya ya kai bakinsa, sai kawai ya yi murmushi. Mommy is the best. She made the tea daidai yanda she can take it. Chips ya ɗeba ya kai bakinta ta amsa, ya kai tea ta sha ta ɗan ci abincin dan bala'in jin yunwa take. Kuma me ya mata a abincin cikinta ya ƙare. Ta shanye tea ɗin tas, chips bata cinye ba. Ya bata paracetamol ta sha, sannan ya maida komi ajiye kan side drawer. Ya wani kwanto da kanta a hannunsa, ya kai hannunsa ya kama haɓarta ya ce, "Baby." Runtse idanu Asmi ta yi, a hankali Hamadi ya ce, "Thank you for yesterday." Wani kalan motsi ta yi tana so ta fita daga jikinsa ba ta kasa. A hankali Hamadi ya ce, "Allah ya miki albarka." Hannuwanta ta kai ta ɗaura saman fuskanta, kunya take ji sosai. Hamad ya ce, "I love you, Asma'u." Ratsa zuciyarta kalaman ya yi. Bata san sanda a hankali ta zara hannunta ba ta buɗe idanunta kaɗan ta kalle sa. Haɗa ido yayi yana mata wani kallon tsantsan so, calmly and sensationally ya ce, "I love you, Husna." Wani irin tashi tsigan jikinta suka yi, butterflies na tafiya a cikinta a hankali ta fara ƙoƙarin tashi. Dago ta yi sai kawai ta rungume shi ƙamƙam ta ƙanƙame sa, she don't want this moment to end. Dan fito da ita daga jikinsa yayi, ya kama haɓanta yana kawo fuskansa saitin nata. Ta rantse idanunta gamgam, gabanta na faɗuwa. Kwantar da ita yayi, ya ja bargo ya rufa mata, ya wuce ya canza kaya, ya ɗauki jakansa da tray na kayan abincin ya fito ya je ƙasa. A dining ya ajiye, jin suna kicin ya wuce ya fita. Mashin ya hau ya sa pickup da glasses baƙi ya wuce hospital ɗin, ya yi parking a waje. Flashing ya ma Ya Mustapha ya katse. Da sauri kansa a ƙasa. Ba a wani jima ba Ya Mustapha ya fito yana kallon sa, ya ƙaraso. Babu wasa kan fuskansa ya basa ledan ya ce, "Akwai magungunan da za ta yi amfani da su for after care, then the lubricant." Kansa a ƙasa. Murya ciki ciki ya ce, "Thank you, Ya Mustapha." Ya juya zai hau mashin, Ya Mustapha a natse ya ce, "Be gentle, Hamadi." Wannan karan kifa kansa ya jikin mashin, Ya Mustapha ya girgiza kai kawai ya wuce abinsa. Hamadi ya taso ya sa maganin a jaka ya hau ya tada bike ɗin ya bar asibitin ya tafi cold store. Yau ice cream ɗin da ya sai mata daban ne dan a biggest roban su ya saya mata guda biyu. Ya hayo mashin ya zo gida ya yi parking ya sauko ya shigo gidan, babu kowa a falo. Sama ya wuce da sauri ya shiga ɗaki, har lokacin tana bacci. Hakan ya sa ya sauko ya je kicin ya ajiye mata ice cream a fridge. Ya tsaya a dining ya ci abinci kaɗan ya hayo sama ya zo ya zauna yana buɗe ledan. Wasu magunguna ne sai kuma lubricant guda biyu. Duk wani rubutu da su aka yi a jikinsu. Sai da ya duba ya ajiye a gefe. Ya taso key ya saka a ƙofa ya zo ya gyara labulen windon ɗakin ya yi duhu sosai. Mami was asleep but sai da ta buɗe idanu da sauri ta dafa kanta saboda ihun da Asmi ta yi ta ce, "Subhanallah." Tashi ta yi da sauri za ta yi ƙofa sai kuma ta tsaya ta koma window ta leƙa ta ga mashin ɗin Hamad a compound. She knows ba dukanta yake ba. Why is she screaming? A hankali ta ɗauki hijabinta ta saka ta buɗe ƙofa ta fito ba tare da ƙofan ya yi sound ba. Ko ƙofar ɗakin su bata kalla ba duk da she heard movement da yasa kawai ta ɗaura hannuwanta akan kunnuwanta ta wuce shi. Abin felt like a taboo. But tana jin daɗi. Hamad is finally making a step and making her his wife. Da sauri ta shiga ta sauka ƙasa ta fita daga falon, sai kawai ta fito ta ɗan gaisa da masu aiki kafin ta fice ta shiga maƙotansu. Dama akwai wani mara lafiya, ta shiga gaisuwa ta ga Gwaggo na gidan ita ma tana shafta zance ana dariya. Tapping bag ɗin Asmi Hamad yake, "Asmi, Asmi," but ina, yana ɗauke da ita kamar an riƙe 'yar yarinya ya je desk ya ɗauki wayansa, jikinsa har rawa yake kar ya zo ya mata illa, ya shiga dialing number Ya Mustapha. Wayan na gab da katsewa Ya Mustapha ya ɗauka. A ruɗe sosai cike da bala'in tsoron Hamad ya ce, "Yaya, she's not breathing at all, she's not breathing, what did I do? I don't know how, but there is blood in the bed." Tunda Ya Mustapha ya san Hamad sai yau Hamadi ke mai plenty magana haka kuma a ruɗe a dabuce. A natse ya ce, "Hamad, Hamad, listen to me. Kana ji na? Calm down. I think you have made her unconscious. Je ka bayi ka haɗa ruwan zafi, let her sit in it. I'll come home now da wata nurse. She will check her. Go to the bathroom now." Wayan Hamadi ya yar ya wuce bayi yana kankame da Asmi a jikinsa ya shiga haɗa ruwan zafi. Wani irin ajiyar zuciya ta sake kamar wacce is back from dead, sai kuma ta buɗe idanunta tare da kurma ihu. Za ta tashi Hamadi ya riƙe ta kamar zai yi kuka ya ce, "I'm so sorry." Wayansa ne ya yi ringing, ya kalli ɗakin. Komi Looks fine." Sannan ya wuce wajen wayan ya ɗauka ya ce, "Okay." Kallonta yayi, sai kuma ya buɗe ƙofa ya fito a hankali kamar mara gaskiya. Ba wai akwai wani abnormality a jikinsa ba ne, but kana ganin sa he looks weird. A kan falon sama ya ga Ya Mustapha da wata nurse babba. Ba ma yarinya ba. Kamar 40 something haka. Sauke kansa ƙasa yayi ya ce, "Ina yini?" Matar ta ce, "Ina gajiya, ya mai jiki?" Ya Musu ya ce, "You can go inside, that's the room." Matar ta ce, "To, doctor." Jakanta ta ɗauka ta wuce ta shiga ɗakin. Ya Musu ya ɗan kalle shi yanda ya yi zuru-zuru ga zazzaɓi yana gani a jikinsa ya ce, "Ka sha magani kai ma? You look sick." Girgiza mai kai bai yi magana ba. Ya Mustapha ya irin ko a jikinsa ɗin nan just to make yaron free ya ce, "Wai ina mami? Ina ta je? Ban ga kowa gidan ba." Dan juya Ahmad ya kalli ɗakin mami, praying ba mata nan ɗin, ya ce, "Ba ta ɗaki?" Ya Mustapha ya ce, "Da mami na nan da tuni ta fito, she's not around. Sit." Dan zama Ahmad yayi yana sauke ajiyar zuciya da sai da ya musu ya ji a ransa ya ce, "Dan ƙaniya. Jiya ya basa magani, but sabida jaraba he went back again today. Kaga shiru shirun ustazan yaran nan, fear them." Strictly ya Mustapha a nutse ya ce, "You are not allowed to touch this girl again sai ta warke, am I clear? 'Cause irin su Ahmad da aka shigo gari yanzu an jima nan ma sai ya attempting." Gyaɗa mai kai Hamad ya a hankali daidai wayan Ya Mustapha na ringing. Ganin nurse ɗin ce, da sauri ya ɗauka. Matar ta ce, "Doctor, yarinyar nan ta ji ciwo sosai ba na wasa ba." Dan shiru Ya Mustapha yana kallon Hamad da kansa ke ƙasa. Kana ganin sa kaga mara gaskiya. A nutse ya ce, "Tana buƙatar stitches ne ko you can walk past that?" A hankali nurse ɗin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Eh, I can do my magic, dan gaskiya tana da very tight body sai sa ta ji ciwo haka sosai ma. Akwai wani magani da muke bawa mata, ba sai na mata stitches ba za ta warke gabaki ɗaya." Ya yarda da matan sosai, she's one of the best in dai harkar mata ne, sai ta iya koyar da wani gynecologist ma wanda ya karanta field ɗin. That's how good she is. Hakan yasa ya ce, "Okay, do the needful." Ya dan kalli Hamad ya ce, "Ba na ce you should be gentle ba? Kashe 'yar mutane kake so ka yi, Hamadi?" Sauke kansa ƙasa yayi sosai yana wasa da hannunsa. Duk ya susuce 'cause ya san yayi ɓarna. Kana ganin sa kaga mara gaskiya, ya kasa magana. Yanda yayi ma ya kusan saka ya musu dariya. Poor thing. Let him not blame him. Ba wai Hamad is exposed ba ne ko abokai bai da shi. Also, shi da twin nasa Hamid are completely polar different people. Kawai ya ƙyale sa bai ƙara masa magana ba. Kusan awan matan ɗaya a ɗakin. Gaban Hamad sai faɗuwa yake, what did he do haka? Can nurse ɗin ta fito ta ce, "An gama komi, na mata allura, na bata magani. Tana bacci yanzu, za ta yi bacci sosai gaskiya. Please ango, a ɗan sarara ma amarya haka, ta wahala hannunka ba kaɗan ba." Kasa kallon mata Hamad yayi, Ya Mustapha ya tashi ya bi ta yana taɓa aljihu don biyan ta suka fice. Shi kuma ya tashi ya dawo ɗaki, ya shigo ya maida ƙofar ya rufe, ya zo wajen gadon yana kallon ta. Idanunta sun kumbura sosai. Ta yi ja na wahala, lips ɗinta sun taso. Zama ya gefen gadon ya sa hannu ya kama hannunta ya riƙe. Ya yi shiru sai kuma ya ce, "Thank you, Husna, and thank you." Ya yi shiru yana kallon ta kamar wani mahaukaci, son Asmi ke fusgansa. Sakin hannunta yayi ya maida ya ajiye, ya ja bargo yana rufa mata da kyau, ya miƙe a hankali ya wuce bayi. Wanka yayi ya fito, daga shi sai towel, still kallonta yake. Ya shirya cikin wani shadda fara mai kyau, ya ɗauki hula ya kafa, ango sak. He's just so happy. He's this type of person da kullum he's just been himself, not happy at the same time not sad. But today bai san ya zai yi bayanin ba, he's extremely happy. Duk da Asmi ba lafiya ba, but yana cikin wani mugun mugun farin ciki da annashuwa. Zuciyarsa na mai sanyin daɗi kuma ya mai haske irin ƙarƙar ɗin nan. Yana fesa turare sai murmushi yake. Dadduma ya shimfiɗa ya yi azahar da la'asar, sannan ya tashi ya hau kan chair ya kunna desktop, ya juyo yana kallon Asmi while desktop ɗin is booting. Gama kunnuwa system ɗin yayi, hakan ya sa ya juya ya connecting to router nashi, ya shiga mail ɗin shi 'cause he's expecting a feedback from Microsoft any of these days. Yana buɗe email ɗin shi ya ga saƙo from Microsoft, sai ya tsaya cak kawai gabansa ya faɗuwa. He wants to win this gasar saboda he put his all in developing the software. Ya saka all kuɗaɗen da yake samu na side hustle ɗin shi in this. Yana yin trading da su crypto, duk a nan kuɗin ya tafi 'cause building a software is expensive. Yana samun aiki online fa, kawai is buying so many things a online na software ɗinsa. Sai sa 'yan uwansa don't even know he makes cash 'cause yana samu yana using for something a software. A process na aikin nan desktop ɗin shi crash, Ya Mustapha had to buy another one for him. His sweat, determination, hard work are in this software da ya musu developing. Da a ce da ne idan bai ci ba he will be hurt, but it's okay. But yanzu idan bai ci ba he will be hurt, very hurt and devastated 'cause yana da mata da he hasn't done anything for. Matar da har yanzu kayan gidan mahaifinta take sa, not his. Bai ma matarsa komai ba, he needs the money for his family. And he wanna work with Microsoft because he feels he's skillful and he can take Microsoft to the future. And overall, with the way things are, He wanna take his wife out of Nigeria because of her mother. Shiru yayi, sai kawai ya ji ya kasa buɗewa, sai ya maida desktop ɗin ya kashe. Tashi ya buɗe ƙofa ya fito ya sauka ƙasa. Buɗe ƙofa yayi a compound ɗinsu ya ga Mami da ya Mustapha na jirewa tare suna hira. Mami ta yi kamar bata san me ke faruwa ba. Ya Mustapha sai kallonsa yake ganin yayi kyau. Murya can ƙasa ya ce, "Ina kika je, Mami?" Mami ta ce, "Baban su Al'amin na je gaidawa, wai yayi hatsari, tuntuni ban shiga ba sai yau Allah yayi. Gogo na baro ta a can." Gyaɗa mata kai ya ɗan kalli ya Mustapha yana sanar da kai a nutse ya ce, "Ya, they have replied me." Da sauri ya Mustapha ya ce, "Suwa, Microsoft?" Gyaɗa mai kai a tare ya Musti da Mami suka ce, "Ka samu ka ci?" A hankali ya ce, "Yaya, kai zaka duba min." Daga Mami har Musti kallonsa suka yi. Mami ta ce, "Mu je ka duba min, doctor." Mami ta ce, "Insha Allah za ka samu da izinin Allah. Ba ƙaramin addu'a na maka akan abin ba." Falo suka zo na Hamad ya je ya sama ya ɗauko laptop ɗinsa ya kunna. He can log into his email anywhere. Ya sauko ƙasa ya buɗe email ɗin ya zo ga ya Mustapha. Sai ya koma gefen Mami ya zauna. A hankali ya yi shiru, gabansa na faɗuwa. Shi ma ya Mustapha gabansa na faɗuwa, but ya dake as per big brother. Ya yi clicking email ɗin ya buɗe, kawai ya yi shiru, babu wani reaction a fuskansa. Sai jikin Hamad ya yi sanyi sosai, Mami ma haka. Amma ta daure ta kama hannunsa Hamad ta ce, "Ba komi, Allah zai baka better opportunity. Ni da mahaifinka dama mun ce za mu buɗe maka cafe, ga kuma flat ɗinku an kusa gama, ba komai kaji. Allah sa hakan abin da ya fi alkhairi ne a gare ka." Ajiyan zuciya Mustapha ya furzar mai zafi, ya kalli Hamad da hawaye ya ciko idanunsa sosai. A nutse looking sad ya ce, "Sorry Hamadi, kaji, I mean congratulations Hamadi, kaci." Daidai hawayen sun sako daga idanun Hamad, Mami ta wani haukace ta taso ta zo wajen Musti ta ce, "Menene? Mene ya ci?" Laptop ɗin ya Musti ya ɗauka ya ba ma Mami ya ce, "Congratulations Hussein Hamad Abubakar for emerging as Microsoft Talent Hunt winner." Zubewa ƙasa Hamad ya yi ya sujada, sai kawai ya taso. Mami ma ta yi sujada ta taso ta wani runguma Hamad ya kankama Mami sosai ya fashe da kuka sosai. He can't believe it, ya ce, "Mami, na ci." Mami ta ce, "Ka ci Hamadi, ka ci, ka ci, you won." Sujada ya musu yayi shi ma, burin shi ya gama cika na duniya, bai da wani damuwa da ya fi na Hamad shi ma ya samu aiki yanzu. Barin ma auren nan da aka mai, ga zagin da mom ta mai, dan Mami ta ba sa labaran duk abin da Mommy ta ce da ta zo, shi kaɗai ta faɗa mawa, don ko Abba bata gaya mawa ba. Suna haka ya Hamid ya shigo daga ofis, ganin Hamad na kuka, Mami ta rungume su sosai, ga ya Mustapha na kallon su yasa ya zo wajen da sauri yana jefar da jaka ya ce, "What happened? Mami, menene na ganku haka? Wani abu ya faru ne?" Mami na sakin Hamadi ta ce, "Mustapha, nuna ma Hamid." Da sauri Hamid ya je wajen ya musu ya karɓi laptop ɗin. Mami ta tashi da sauri ta ce, "Bari na kira babanku, na kira Faisal da Abdullahi." Jikin Mami har rawa yake da murna. Hamid da ya ga abin wani tahowa yayi da gudu ya rungumi Hamad yana murna sosai ya ce, "You did it, Hamad, wallahi ni na san kai zaka ci. Ban taɓa damuwa da thousands and thousands of 'yan tech da za su yi applying all over the world for this competition ba. Saboda Hamadi, your brain don't work like na sauran mutane. You are special, Hamadi. I told you wani jinkirin alkhairi ne. Look at you, ka ci gasan da ke da prize na $500 million. That's 777 billion 585 million naira. Ka san mu 'yan banki mun san kan kuɗi. My Hamadi is a billionaire. Banda haka you be working with Microsoft for life. Ka bar Najeriya kenan fa. Oh Allah, alhamdulillah. Aurenka comes with good luck wallahi." Ya Mustapha sai kallon Hamad yake da ke murmushi da Hamid, he is super super proud of the boy. Extremely proud. Kuɗaɗen da yake kashe mai yana basa ya shiga classes ɗinsu na tech bai yi nadama ba. Everything was worth it. Look at Hamadi today. Allah kenan, Ubangijin da shi kaɗai ke da ƙarfin iko da mulkin da zai iya canza rayuwar duk wanda ya ga dama in seconds. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Shigowa gidan Abba ya su Faisal ma haka suka yi kan Hamad, habawa zo ka ga dariya da murna. Abba ya zauna kusa da ya Mustapha ya ce, "Nuna min na ga abin arzikin da ɗana ya yi, doctor." Mami ma da sauri ta zo ta zauna kusa da Abba. Su Faisal duk suka je wajen suka zazzauna kan kujeran. Kowa na matso da kai don ganin screen ɗin system ɗin. Hamid har da tsayawa ta bayan kujera ya tsaya saman kansu don ya gani, shi ma kamar bai gani ba. Abba ya ciro glasses ɗinsa a akwati ya saka yana duba ya ce, "Dinga mun bayani dalla-dalla, doctor." Ya Mustapha ya ce, "Abba, Hamad shine ya ci gasan, za su biya sa dala miliyan 500. Ana maganan biliyan 777 da miliyan 550 kuɗin Najeriya. Sai kuma ya zama official staff ɗinsu. Banda haka, as long as ana amfani da software, Hamad will be earning commission nasa for life. Sai kuma yanzu sun ba sa wasu number da zai amfani da ita Ya je embassy sharp sharp ya karɓi visa. Ana buƙatar sa a headquarter nasu na Washington DC on 18th of this October da muke ciki, saboda reviewing software tare za su yi launching software ɗin on 1st November. So yanzu dole Hamadi ya fara shirye-shirye. Yaushe ne 18th na watan nan? Da sauri Mami ta ce, nan da kwana 10 kenan, don yau 8 ga wata. Faisal ya ce, that means he need to travel before the said date. Ya Mustapha ya ce, yes, maybe on 16 ko 17th ya yi tafiya.